To masu kallon mu, a gurguje dai wato muna cikin aiki sai muka hango wato shi kansa wato sarkin damban arewacin Najeriya na damban gargajiya na wato ƙasar Hausa. To masu kallon mu, gashi nan da wato shi Abba Otu da kuma wani aboki nasa wanda wannan fuska dai kamar na santa. To masu kallon mu, ashe kuma can gefe za ku ga wato na Gyalange. Eh, gashi can shi ma na hango shi kamar ma yana shirin wato ya saka yajen riga. Wannan fuska ma dai kun santa ba ba ku santa ba, na Gyalangen arewa kenan, wato shi kansa wato Bahagon Alƙanin Bello. Za ku ji magana kuma daga bakinsa. Na Gyalange, da fatan ka zo lafiya. To alhamdulillah. To ya kaga garin Babura, jihar Jigawan Najeriya? To alhamdulillah. To masu kallon mu, ku dai ci gaba da biyo mu mu ga yadda wannan gidan damba na arena na wato garin Babura na Jigawan Najeriya yadda zai kasance. Masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya an tashi lafiya. A gurguje dai ga mu a filin wasa da ke wato garin Babura a wato jihar Jigawan Najeriya, ƙarƙashin jagorancin wato shi uban ƙungiyar Alhaji Ibrahim Ɗan Kwairo da kuma ciyaman ɗin na yanzu mai ci yanzu, wato ciyaman Batura Mai na Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Ga wasa nan ya haɗu tsakanin wato Bahagon Zamani da kuma wani bakon Bakude. Tabayya! Ya masu kallonmu, wallahi Bahagon Zamanin dai ya hallaka bakon kuɗin. Masu kallonmu, ga alƙalin wasan nan ya riƙe shi sai da masu kallonmu. Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato Basiru ɗan jarida da kuma Bahagon Ubaidu. Bahagon Ubaidun dai shine wato mai dogon wando ashkala daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma Basiru ɗan jaridan shine mai wando transis da baƙi da ratsin fari a jiki. Masu kallonmu, na rantse da Allah masu kallonmu kuna jin wani jim wannan dai ɗan jaridan, wallahi wannan abokin namu Basir ɗan jaridan mugu ne.
Yaƙi sai da makami zaki, itatuwa abin ruwa.
Eh. To masu kallon mu, komai na iya faruwa, wallahi komai na iya faru. To Basiru ɗan jaridan dai ya yi hannu, ba mu dai san abin da yake nufi. To masu kallon mu, Sarki Alƙanin Bello kenan, shugaban ƙasa na wato damban ƙasar Najeriya na yanzu mai ci yanzu. Gashi nan Buban ɗan Gulbi ya ɗauko waƙarsa. Gashi nan masu kallon mu, ga Fesal na Dogon Auta ya yi gaisuwa. Ga Bahagon Ubaidu nan. Ɗan wata, ɗan da daga nan minti ɗaya, ɗan da daga nan minti ɗaya, minti ɗaya. To, ga dai madambata nan kudu da arewa suna zuwa suna kawo gaisuwa, ga su Alukwara nan da sauran 'yan dambe masu kallon mu. Ga na Gyalange nan, ga su shagon BC nan, ga su BC ƙarami nan, duka dai an dai.
Gaisuwa masu kallon mu. Eh, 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 kai! Masu kallon mu, mai gidan Sarki Ali Kanin Bello ne ya zo ya liƙa mai kuɗi, kuma ya liƙa wa wato Buban Ɗan Gulbi kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga karen gida ga kura kenan. Wallahi ga Sarki Ali Kanin Bello ga kuma Garkuwan Dutse a garin Dutse a jihar Jigawan masu kallon mu. Ho! To masu kallon mu, ga dai Sarki Ali Kanin Bello ga kuma Buban Ɗan Gulbi can masu kallon mu. To masu kallon mu, Garkuwan Dutse ya cire rigarsa, ga kuma Sarki Ali Kanin Bello can ya tafi ɓangaren wato arewa, shi ma ya tafi ya je ya cire rigarsa. To masu kallon mu, bacin an ɗauko kiɗan waɗannan zakakuran 'yan dambe wanda duniya take yi da su, sai ga wasa kuma ya shigo tsakanin Faisal na Dogon Auta da kuma wato Shagon Dogon Auta da kuma wato Shagon Arma. Shagon Arman shine wato mai Autan Arma kai, ashe Autan Arma ne masu kallon mu, sai yanzu na gane shi mai dogon wandon kenan daga ɓangaren kudu, wai daga ɓangaren arewa. Shi kuma wanda ya cire hular shine Shagon Dogon Auta wanda ake wa lakabi wato Faisal Shagon Dogon Autan daga ɓangaren wato kudu. To ya yi hannu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin shi Autan Arman da kuma wato Shagon Dogon Autan masu kallon mu. Kallon mu, ga dai wannan wasa nan an fara cin kunama kwaɗo, an fara bakatan 'yan banza tsakanin Autan Arman da kuma wato Fesal na Dogon Auta. To masu kallon mu, mai dogon wandon dai kada ku manta shine Autan Arman daga ɓangaren wato arewa, shi kuma to ma ayya ayya ya masu kallon mu, wallahi wallahi Autan Arman dai ya hallaka wato Shagon Dogon Autan a gaban shi wato mai girma wato mai gida Alhaji Ibrahim Dan Kwairan. Dama ya ce a yi dan ba a biya kasu ɗaya lala bura uba ma ya faɗa. To ga kuma wanda aka kashe nan shi ma ya zo gaban shi Alhaji Ibrahim Dan Kwairan masu kallon mu, wato uba na wannan ƙungiya Young Traditional Boxers Association of Nigeria, Jigawa State Chapter. Masu kallon mu, ku dai ci gaba da biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa a garin Babura Jihar Jigawan Najeriya.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga badanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba, ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya.
Masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya haɗu tsakanin wato Bahagon Biyun Sama'ila da kuma wani bakon ba arewa ce wanda ba mu san sunan shi ba. To, mai gajeren wandon dai shine Bahagon Biyun Sama'ilan daga ɓangaren wato kudu, mai dogon wandon kuma shine wato bakon arewan daga ɓangaren Jamus arewa kenan. To masu kallon mu, sarkin dambe Alƙanin Bello gashi nan ya naɗe shi ma yana kewaye wannan fili a garin Baburan masu kallon mu. Wallahi tallahi gashi nan ana baka ta 'yan banza, gashi nan ana baka ta 'yan banza, gashi nan ana ci kuna ban kwado masu kallon mu. Wallahi wannan bakon ba arewacin ya buɗewa Bahagon Biyun Sama'ilan wuta. Ya suna wannan yaron? Ya sunan shi? Coach Ibrahim. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Gashi nan ana ta wato fafatawa tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da shi wannan mai dogon wando wato bakon ba arewacin wanda ba mu san sunansa ba sai nan gaba masu kallon mu. Ibrahim, Ibrahim, kai na bala, to masu kallon mu. Wannan masu kallon mu, tambayo mana shi la sauri. To masu kallon mu, gashi nan gashi nan buɗe mai wuta masu kallon mu. Ga wannan wasa nan dai. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa wato haɗari na biyu tsakanin shi Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma wato Bahagon Lawalin Arewa. Bahagon Lawalin dai shine wato mai bakin wando dogo daga ɓangaren arewa wanda yanzu muka samu sunansa masu kallon mu. Wallahi gashi nan yana buɗe wuta. To masu kallon mu, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. Wallahi ya buɗe mai wuta, wallahi ya buɗe mai wuta masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah. To ga dai shi nan ana bakatan yan banza. To masu kallon mu, ga dai wannan, ayya ayya ya masu kallon mu, wallahi masu kallon mu, Bahagon Bi Sama'ila ne suka fafata da Bahagon Lawali na ɓangaren arewa, wanda shi Bahagon Bin Sama'ilan ya hallaka Bahagon Lawalin, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo. Masu kallon mu, ga suna a gaban shi uban wannan ƙungiya na wato jihar Jigawan Najeriya, Alhaji Ibrahim Ɗanƙwairo, ya ba wa kowa kuɗi masu kallon mu. Dama ya ce a yi dambe ba sa son
Kashe maulo.
Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kama ki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alikanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda
Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗime ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi.
Tsanan dai kamar ya ɗaura hannunsa yana hararar Alƙanin Bello masu kallon mu. To, ga kuma dai sarkin dambanan wato Alƙanin Bello ya ɗaura hannunsa ya zo filin daga ya tsaya, wato shugaban ƙasar damban ƙasar wato Hausan Najeriya kenan gaba ɗaya. Gashi nan wato za su suna ana shirin fafatawa.
Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya sallah lafiya. Wannan gidan garin ba bako nake ba. Ya kamata yan kallo kowa ya mai da hankali ga abin da ya kawo shi. Dan ba ta koma sana'a nan zuwa gaba, dan bai dan ƙwallo bai gwada maka komi, amma an ka ɗauka sana'a, in kuma ka ɗauka akan iskanci sai ka je ka sa ka zama ɗan iska. Ɗan dambe ba wai ɗan ƙauye ba, duk ɗan ƙauye muke nan da kawai gani ba wanda ba ɗan ƙauye ba, duk wanda kake da ganin ɗan ƙauye na ya kamata ka mai da hankali ga abin da kake. Faɗa ba shi abin nan, faɗa bai yi. In an ga zo a birge jama'a ba wai kai faɗa ba, faɗa bai yi. Ya kamata a ba da haɗin kai. Yanzu ƙarfe 6 da wani abu bakwai saura wai don maza a yi. Tun ina so kutunin taso, amma wai hannu zo na ce mana wai ko da mu ɗaya ba ya ba. Yan tashe sai ƙarfe 7 da wani abu suka shigowa. Ya kamata a gyara sana'a, an tana gyarawa. Ya kamata a gyara, in ka gyara sai Allah ya gyara ba. Ba wai ka tsaya ko biyan wani ƙungiya ba ko wani abu. Ka dogara da kanka mana, ka samu ga 'yan kallo ka yi gaba. Ko ka dogara da sai wani ya baka. Ya kamata ku yi haƙuri, wannan dan mana za mu yi. Za mu yi yau, kuma za mu yi damban gasa. Dan mana za mu yi da neman arziki ba neman ciya ba. Ya kamata yadda ba ku bari tuna, ba a haka nan. Ba a haka nan. An ka ce kai ba ko kai don faɗa ɗan gari ba ka ce riba.
Kuma su ringa
Ya kamata zai fito da wuri a biya 'yan kallo.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da sarkin dambe Alƙanin Bellon ya faɗa masu kallon mu, ya yi magana mai jawo hankali masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Bahagon Mai Bulala nan ya shigo tsakiyar fili, amma na Gyalange wato Bahagon Alƙanin Bellon ya cije cewa dole sai ya yi damba da shi, amma mun ga kamar shi wato Bahagon Garkuwan Dutsen kamar wato ga dai shi na suna magana kamar ya ɗaga mai hannu, ba mu sani ba ko kisa yake nunawa ya mai. To masu kallon mu, ga dai Garkuwan Dutsen nan ya ce ya yi wa Musa Gyalangen wato kisa huɗu. To amma dai ga sarki Alƙanin Bello nan yana cewa ya bari dai su yi damban. To ga shi nan masu kallon mu. Masu kallon mu, ga wasa nan dai an take an raba rana tsakanin sarkin dambe Alƙanin Bello da kuma Bahagon Mai Bulala wanda ake wa laƙabi da Garkuwan Dutsen wato Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, mai bakin wandan dai shine sarkin dambe Alƙanin Bellon daga ɓangaren arewa, Jamus kenan.
Shi kuma Garkuwan Dutsen shine daga ɓangaren kudu mai wando ruwan baki-baki kamar ashkala-ashkala. To wanda ya ciza, ga dai wannan wasa nan. Kada kuma ta dai wannan wasa yana zuwa muku ne daga garin Baburan Najeriya, wato a jihar Jigawan Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers. Wallahi ya kai wani mummunan hari sarkin damban, amma dai Garkuwan Dutsen bai yadda ba. To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin sarkin dambe Alƙanin Bello da kuma Bahagon Mai Bulalan. Masu kallon mu, muna tunanin wannan wasa kusan wato biyu ake da ɗaya kwata-kwata, wato wasan da aka durfafa a wanda suka yi a duniya, wanda shi Alƙanin Bellon ya kusan kashe Garkuwan Dutsen kusan kisa biyu. Gashi nan dai suna magana. To gashi nan dai suna magana ya junansu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma wato sarkin dambe Alƙanin Bello. Ga dai wannan wasa nan wanda ake fafatawa a garin Babura a wato Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana so a yi bakacen 'yan banza, duk wanda aka samu dai sai Allah ya kiyaye. Wallahi tallahi masu kallon mu, gashi nan ana so a yi uwar watsi. Masu kallon mu, wannan tsakiyar tafi Legas nisa wallahi. To gashi nan kowa yana jinjina hannunsa. Garkuwan Dutsen dai da sarkin dambe Alƙanin Bello. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Come on! Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Coach! Coach! To alƙalin wasan ya ce a je a ɗan sha ruwa a dawo. Lafiya, lafiya. To masu kallon mu, an ɗauko kiɗan sarkin damban, gashi nan ya zo tsakiyar fili. To masu kallon mu, ga dai wato 'yan kallo nan, kamar Garkuwan Dutsen yana ɗaga hannunsa yana so ya warware ya tafi. Amma ga sarkin damban nan Alƙanin Bello a tsakiyar filin, wato yana jiran shi Garkuwan Dutsen ya zo.
Kisa nawa na man, kisa nawa ya mun gasa kaf Najeriya a yanzu babu wanda yake tsaya abi don gwada shi irin Ali. Ko ba haka ba, ni ba ni Ali tsakanin ni da shi ba komai. Sai dai in ya buge ni na ɗauka, in na buge shi dole ya ɗauka. Kowa yana buge kowa tsakanin ni da shi, ko ba haka ba. Da haka babu tsoro a lamarin damben mu ne.
Gobe za mu kai shi a nan.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Garkuwan Dutsen ya faɗa a game da Alƙanin Bello.
La ilaha illallah, ana raba mun dambe na barin garin ga. Ni wallahi barin ga muku dan bai kawo ni kuma da dambe. Bayan za a yi a tawa ce yana latsa ne kuma ni bai nan muna shiya. Shi ya san wanda nake, amma za a yi a zo ana dan magana abun ga. Ni wani shigo gidan ko da shigo gidan nan kare dan kare 5 da wani abu na shigo, amma bai shigo sai kare 6. Kuma ya ce mai dambe akwai gajiyar mota daga Sokoto nake. Ya ce zai yi dambe ko na yadda za mu yi dambe, kuma ya bari mai dambe, kuma ya ƙi za mu yi dambe, kuma ku zo kuna raba dambe saboda mito. Ni wa baran ga muku shi zama bai zama dole gare ni ba wallahi. Na riƙe da girman Allah da Annabi. Ko yanzu ni ta na biya shi kuɗin da ya bani wallahi. In kuna bari mi dambe ku bari mi dambe, ni ba tare mun dambe, ni ba dan dambe nake ba. Ba wai magana wai wani ce wai an gyara ta an gyara ta, ni za ku na mu gyara ni. To ku san halina ba ina ganin wallahi. Ni za ce mu ana wa gyara wallahi, ni na yi shi gyara. Sai dai kaddara wallahi. Ku bari mu dambe da shi wallahi. Amma zai kuna raba mun dambe saboda kuna cewa shi wai wai jaye wai wai akwai wani abu dan kai. Ku je da ku ce ka ai ni nake wani ku zo ka kare mu haka nan. Kuma wallahi in ya cika dan halaka owaye na gobe kare huɗu yanzu gidan nan.
Wannan haka yake.
Masu kallon mu, sarkin damben Alƙanin Bello kenan.